Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa shukru lillah wa ma bikum min ni'matin famin Allah wa ma tawfiqi illa billah wa la hawla wa la quwwata illa billah wassalatu wassalamani ala rasulillah. A yau muna da tsaraba wacce za mu koyar da alula a aikace domin amfanar al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To da farko dai, kamar yadda ake gani, ga buta za mu yi. Da farko ga buta wanda mun samu ruwanmu, sai ya kasance za mu yi alula. To dama Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, Nana Aisha tana cewa abin damaitawa tana ƙawata Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin taje kansa mai daraja sallallahu alaihi wasallam, a cikin tsarkinsa na alula kenan. Da haka sai ya kasance ga ruwanmu wanda za mu fara alula. Bismillah. Mutum zai alula sai ya ce bismillah, sai ya fara ya zuba ruwa haka, ya cuccuɗa a hannunsa lungu da saƙo ɗaya, sai ya yi na biyu shi ma ya cuccuɗa, sai kuma na uku shi ma ya cuccuɗa haka. To dole za mu ɗage hannu haka domin mu samu wajen yin alula sosai haka. Gashi nan. To shi kenan, ga bayan mun yi haka, to abu da za mu fara yi shine za mu guntsi ruwa, mu shaƙa, mu guntsa a tare su uku haka. Ba za ka sa hannunka ba, da ƙuwatul fam za ka yi, sai ka yi haka. Shi ma mun yi uku. To sai kuma wanke fuska, wanda wasu malaman suke cewa da hannu biyu za ka yi. Za mu iya wankewa mu sa da hannu biyu. Za ka fara daga matsarar gashinka na al'ada, ko da sanƙo ne da kai da nan, daga nan za ka fara, domin a al'ada ai ta nan ake gashi, shine matsararsa. Sai ka wanke fuskarka, ka wanke, ka sanya gemanyanka a ciki, ka ya ƙara wanke fuskarka. Ka gani, ana gani, so biyu kenan. Sai kuma mu ƙara yi na uku, biyu kenan. Sai kuma mu tafi wanke hannu zuwa ga nan gwiwar hannu a haka, mu diddirza shi, mu sake zuba ruwa, mu yi haka, mu sake zubawa, mu yi haka, sannan mu sake zubowa a nan, shi ma gashi ana cuccuɗawa, sannan mu sake haka, shi ma gashi, sannan mu tafi na haka dai, shi ma gashi inda ake wankewa. Daga nan kuma sai shafakkai, shi ma za a fara daga matsarar gashi na al'ada a tafi haka haka, sannan an gani sai ya je ƙeya, sannan kuma sai a dawo da shi zuwa ga inda aka fara, sai kuma a yi shafar kunne, shi ma haka za mu iya yi sau biyu haka, matsarar gashi na al'ada zuwa ƙarshen ƙeya, sannan kuma sai a dawo, sannan sai a yi shafar kunne. Daga nan kuma sai a wanke ƙafar dama, za mu gani iya nan za a wanke biyu kenan, mun ɗaga haka, nan uku kenan, mun ɗaga, a wanke har ƙarƙashin ƙafa, sannan sai a tafi ƙafar hagu ita ma a wanke, gashi nan a ɗaga ƙafar a wanke, ga na biyu nan shi ma a wanke sosai, ana yi ana karanta ruwa ana tsatsefewa, ga na uku nan. To gaba ɗaya tsaf mun kammala alola, wanda ana so A kalli gabas ne in za a yi alula, kamar yadda Imamun Nawawi ya faɗa a cikin Al'azkar. To akwai matsala da aka samu cewa a iya raba shaƙa da kuskuren baki. A'a, abin da hadisan da suka zo mafi inganci a kai su ne wanda suke ake haɗa kuskuren baki da shaƙa, kamar yadda muka gani. Za a guntsa, sannan a shaƙa, sannan a face. Sannan shaƙar ana so ka yi ta matuƙa ƙololuwa, sai dai in kana azumi ba a so ka yi shaƙar matuƙa ƙololuwa. Ba kuma an ce ka yi yadda za ka ƙware ba ne, a'a, ana so ka yi ne saboda ka taimaka wa wasu sinadarai da suke cikin hanci wajen su kansu ya zamo an ba su kamar kwaskwarima, ruwan ya shiga ya face abubuwan da ke ciki. Da haka a ce za a raba shaƙar da guntsa, wannan abin da ya zo a sunna, abin da ake shine a guntsi ruwan sannan a shaƙa a lokaci ɗaya kamar yadda muka yi. Sannan shi ma wajen raba shafar kai da kunne, hadisan da suka zo wanda suke mafi inganci sun zo da cewa a yi shafar kai sannan kuma a yi shafar kunne a lokaci ɗaya. Ba za a ɗauki wani ruwan a yi shafar kai daban sannan kuma a yi wato shafar kunne da shi daban ba. Wannan shi ne. Sannan za ka iya allola a cikin banɗaki, a cikin toilet, banɗaki da ake tsuguno ko kuma banɗaki da ake yin wanka, za ka iya yin alula. To daga nan bayan mutum ya gama alula, sai addu'ar gama alula: Allahumma ja'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin waj'alni min ibadina salihin. To wannan shine addu'ar da mutum zai yi daga nan ya kammala alula. Alula tana da falala. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan mutum ya yi alula, lokacin da ka fara wanke hannu, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ruwan da zai ɗiga na ƙarshe da ka wanke hannun zai ɗiga ne da ɗigon zunubin da hannunka ta kama ko ta damƙa. Sannan idan ka wanke fuskarka, ɗigon ruwan da zai sauka na ƙarshe zai sauka ne da ɗigon zunubin da fuskar nan ta zamo ta kalla. Sannan ƙafarka idan ka wanke ta, ɗigon ruwan da zai shiga na ƙarshe zai shiga ne, zai fita ne, zai sauka ne da ɗigon zunubin da mutum ya kasance wato ya taka. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yawan cewa a yawaita alula, domin ita alula haske ne akan haske. Yana daga cikin tsafta da musulunci ya koya mana yin alula. Ka yi alula sau 5 a rana: sallar asuba, sallar azhar, la'asar, magariba, isha. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alula akan alula, wato kana da cikakkiyar alula ka zo kai alula, wannan wato daraja ce take karuwa kan daraja. Mun ji da yadda take, duk yadda ruwa da ya daga na ƙarshe a duk hannunka, duk wata gaba da ka wanke za ta sauka ne da zai, wato ruwan zai sauka ne da zunubin da ka aikata. Kenan duk inda ka wanke, ka wanke zunubinka. Yawaita alula yana da matuƙar muhimmanci, yana sa nishaɗi. Sannan bayan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu yadda ake yin alula. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaita da Bukhari da Tirmizi da Abi Dawud, kusan ashabu kutubu sita sun rawaita, har ma Ahmad, ka ce tis'a ma, har Ahmad da Darimi da kuma Maliku bin Anas a Muwaɗɗa, sannan Baihaqi a cikin Sunan Kubra, da kuma wato Abubakar bin Abi Shaiba a cikin Musannaf, da Abdurrazzaq a cikin musannafatunsu duka. To wannan yake nuna mahimmancin ita alula da kuma tasirinta. Zaka ji tsaf tsaf. Shi yasa lokacin da corona aka ta zo ake cewa mutane su yawaita wanke hannu. Musulmi ya huta ma, saboda shi sai ya yi alula kusan sau 5 za ka yi. Sannan ita alula akwai adadinta, akwai iyakarta. Adadi shine 3, daga 3 ba a yin alula, 4 wato a wawanke gurbi so 4, wannan shi ake cewa israfi, barna a ciki. Amma kuma ana iya yin alula uku uku, gaɓoɓin nan da wanke su zama uku uku, ko su zama biyu biyu, ko su zama ɗaya ɗaya. An rawaito hadisai da yawa wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya alula ɗaya ɗaya, ya yi biyu biyu, ya yi uku uku. Akwai kuma wasu guraben da aka rawaito ya yi biyu biyu, wasu kuma ya uku, wasu ya ɗaya.
To wannan shine yanda ake yin alula, abinda muka fuskanta daidai iya gwargwado. Ubangiji subhanahu wata'ala Allah ya ƙara wa annabi daraja da ɗaukaka da fadila. Allah ka sa mana albarka, ka ba mu, ka hore mana abin da za mu yi amfani da shi a cikin wannan ilimi da muka karanta. Abin da muka yi na daidai daga Allah ne, kuskure kuma gazawan mu ce. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.